Duk wanda yake son ya riƙu mai taimakonsa, mai fitar da shi daga duk wani fitina ko musiba, to riƙi Allah. Domin me? Wa atu zakata, kuma ku ba da zakka na haƙƙin dukiyoyinku. Wa tasimu billah, ku riƙi ya igiyan Allah, ku riƙi Allah. Duk wanda yake son ya riƙu mai taimakonsa, mai fitar da shi daga duk wani fitina ko musiba, to riƙi Allah. Domin me? Huwa maulakum, dama Allah shine majibincinku, shine waliyinku. An gane? Kai fa ni'mal maula, madalla da wannan majibinci, mu kan madalla da shi. Kuma wa ni'mal nasir, madalla da wannan mai taimako shine Allah. Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Ka karewar ta kenan. Taimakon wa muke so? Saura kuma a je a fassara maganar tawa. La ilaha illallah. Kun ji wai bai son taimakon manzon Allah ma. To nawa kake so? Na Allah. Manzon Allah shi da kansa ya ce wai za sa'alta fas'alillah, in zaka roka ka roki Allah, bai ce ka roke shi ba. Wai zasta anta fasta'in billah, in da ka nemi gudumawa agaji ka nema ga Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimako, ba manzon Allah ciki. Wannan shine gaskiyar magana. Amma su yan bidiya gani suke wai wani abun gwadi ne a cewa ana neman taimakon manzon Allah. A'a, manzo Allah ya taimaka mana wajen zuwa da musulunci, ya kuma karantar, Allah saka mana alheri. Amma maganar da muke yi, in mun shiga musiba, mun shiga bala'i, anan kuma zai taimaka mana? Allah ne. Dan ku banci ne irin taimakon da muke nufi. Amma duk wanda ya maka abun alheri ya taimake ka. Yanzu ko kuɗi na baka, ina taimaka maka, balle na baka hanyar shiga aljanna, ina taimaka maka. Amma yanzu dan na ɗauki kuɗi na baka, shine kuma ka shiga musiba ka kira ni? To mai hankali ya gane inda aka sa gaba. Haka idan yan bidiya kun je kun yi rudu, ku je da rudunku. Mai hankali ya san me muke nufi. An gane wannan? Yawa, ci gaba. Amin. To mun gama fa, da mu je sabon sura kuma. Wannan sura, suratul mu'minuna, tana da wasu siffofi wadda wannan siffofi na mu'minai in baka hada su ba, to kar ka sa kanka cikin su. Siffofi ne sun kai akalla 10. Kun gane? Yawwa, suratul mu'minuna, ku tsaya ku ji siffofin ɗaya bayan ɗaya. In wannan siffofi baka hada su ba, ko baka hada majoritin su ba, to kar ka yi tsammani zaka je aljanna, wuta zaka tafi. Allah ka tsare mu. Ci gaba malam, ci ga a gurguje.
Bismillahir rahmanir rahim. Qad aflaha al-mu'minun.
To kun ji Allah ya ce qad aflaha al-mu'minun, mu'minai sun rabauta, mu'minai sun samu babban rabo. To su waye su? Su ne yanzu za a faɗa mu'minan da yanzu a faɗe su da suka rabauta ɗaya bayan ɗaya, je ka.
Alladhina hum fi salatihim khashi'un.
To kaji siffar mu'minan na ɗaya, alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne wanda suke da khushu'i a sallah, wato bi ma'ana suna kaskantar da kansu, suna tsoron Allah. Sallan su ba ta tafiya wajen tintintinin abubuwa na duniya, a'a, hankalinsu da tunaninsu yana wurin Allah, sun kaskantar da kai, suna da khushu'i. Khushu'i shine ka kaskantar da kanka zuwa wurin Allah, da tunaninka da kominka ya koma wurin Allah lokacin da kake sallah. To ka zama kenan khashi'un fi salatihi. To haka kake cikin sallanka, baka tunawa da shagunanka, matanka, 'ya'yanka, waye, wata hayaniya ta duniya. Hankalinka wajen Allah yake. Dan almusalli na ji rabba, duk mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Sai za mu lalace, to ku shirya ganawa. Tufanka ya zama tsaf, tunaninka ya karkata zuwa gare shi. To wannan kaya da kai ne khashi'un fi salatihi. An fahimci wannan? To mun ji sufa nawa? Ɗaya. Suna da khushu'i a sallar su mu'minai. Sufa ɗaya kenan, je ka gaba.
Wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun.
Yawa, kaji siffa biyu. Wallazina hum anil lagwi mu'ridun, ba sa ashar, ba sa ashar. Allah mumini baya ashar. Ku riƙe wannan. Lagaw shine ashar, shine batsa. To wallahi duk mumini mai kamammen kai in ya ji ma dai toshe kunnen, zaka ji na cewa a'udhu billahi, a'udhu billahi, ya ji an yi ashar. In ba mumini ne. Duk wanda kaga yake ashar, wallahi ba mumini ba ne, dan tasha ne. Shine gaskiyar magana.